Layinmu na waya 0700931931931, wato 0700931931931. Sai kuma dandalinmu na WhatsApp layin 09087126715, da kuma dandalinmu na Facebook da na ga saƙonni na fatan alkhairi da yawa. Shamsu Bashir Lawal da kuma Ibrahim Shusha Tudun Murtala da dai sauransu da dama. Ba za mu iya karanto sakonnin fatan alkhairin kowa da kowa ba, amma bari mu tafi kai tsaye ga masu kiran waya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
An duka ji tare da ba shi ne muku fatan alkhairi.
Barka da rana, wake kan layi?
Kai tsaye Abdulrahman ne mai taki da karamar hukumar Bagwai.
Na'am.
Baba bai fatan alkhairi a gare ku.
Tun muna godiya ƙwarai da gaske.
Wai yanzu baba bai ni yanzu abin da zan ce a nan shine yanzu kamar ƙasashen nan na Larabawa irin su Saudiya haka, irin su Qatar haka da sauransu, ba za su iya tallafawa waɗannan 'yan uwan namu ba akan wannan halin da suke.
Ta yi ta Qatar ma an wayi gari a cikin tsarin da ake tafiya digital ɗan yi rawar gani wajen facilitating ɗin sauƙaƙa hanyoyin da za a shiga da magunguna da kayan abinci, don naji a BBC World Service da su.
Haka.
Kaga ko ba komai ai an yi abin da su America da sauran ƙasashen da suke goyon bayan Isra'ila suka kasa yi.
Da akwai kallon da ake yi wa Qatar. Idan mai sauraro bai manta ba, kusan shekaru 4 baya an yi wani yanayi da aka kakaba wa Qatar wani takunkumi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Don har sararin samaniyanta ma sai da ƙasashen yamma da ƙawayenta irin su Saudi Arabia suka haramta wa kansu bi.
Aka haramta. Haramta Kwarai da gaske.
Duka saboda Hamas.
Kwarai da gaske. Kuma kin ga idan kika riga kika duba, ai yaƙin wato banda amfani da bom da ake da makamai mugga makamai a kansu, datse hanyoyin shiga da kayan abinci da magunguna shi ma wani yaƙi ne mai zaman kanshi. Wato tagwayen masifu ne aka ƙirƙira ake gana musu azaba ta wannan fannin.
Gaba kura baya sayaki aka yi.
Kwarai da gaske, gaba kura baya sayaki.
Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Anti Khadija da kuma Baba Bashi, fata alheri a gare.
Na'am.
Sai dai kuna tare da Dini na Bazaura da ke University Fulani, mun ƙungiyar Kurna ina muku. Khadija, Baba Bashi ya yi wata magana ta ƙarshe da yake cewa waɗannan yaƙe-yaƙen da ake fama da su babu wani mataki da za a iya ɗauka sai dai a ci gaba da addu'a. Baba shi kenan babu wata ƙasa wadda za a ware za a ce ita ce za ta iya tsawatar da daina waɗannan yaƙin sai dai a zuba ido kawai. Sannan Baba a wannan idan muka da Najeriya, wannan shugabannin namu da muke ganin cewar kamar ba sa tausayin mu, anya wata ran ba za a yi waye gari kamar labarin da kake bamu na cewar ana ba da labarin wata ƙasa wani yaro ya ce a nuna mai kabarin wani shugaba da ya mai mummunan mulki yake cewa ya je ya jefe shi, anya wata ran mu ma ba za a waye gari ƴaƴayenmu ko kuma mu kanmu mu ce a nuna mana irin waɗannan abin domin mu yi Fatan alkhairi a gare ka, Dini na Bazaura.
Kai ma kai jifa shedan din.
Akwai Sha'aban mai adini sau ya ce na ma fatan
Eh, dani yana daidaita sau duk kabila ta ce, ka san ba shi ce kabila ta mutanensa, ba wai wani yare ne ba shi canja ba. Kuma wannan batu wani abu ne wanda tarihi ne kawai zai iya yin wannan hukunci, ba shi ba shi ba ko tunanin wani tarihi. Duk abin da shugaba ya yi, na faɗa tun farkon wannan shirin na ce baya ɗora ka a gurbin da ba naka ba. Saboda haka idan abubuwa suka saisaita kamar yadda muke fata kuma muke so ɗin ya saisaitan, babu abin da za a yi, tarihi zai maka adalci. Duk wani abin da ake ciki yau, inda za a bullo da waɗansu matakai da suka zama tarihi, ita wuya duk daɗewar da kai kana shanta, daga ranar da ka manta ta sai ka kaman baka taɓa shanta ba, kaman daɗi ne. Duk daɗin da kake ji, daga ranar da kana kwana a ɗaki mai na'urar sanyayawa, mota sai wadda ka zaɓa, abinci sai wanda kuku ya dafa maka, mace sai irin wadda kake so ka aura, daga ranar da ka samu karaya arziki babu waɗannan abin da an zo gefen kunnen ka an ce ya maji daɗi, wallahi na ganin sai ka hambare wanda ya gaya maka. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda da mai tayin fata.
Ta wuya ba ta kisa
Eh, ba ta kisa. Kuma fata na garin Lamiri, Allah ya ɗora shugabanninmu a kan doron fahimtar halin da al'umma suke ciki, a kawo adalci da zuba ruwan sanyi. Ai ba wanda ba son shugabansa a ƙwarai da gaske, kuma ba wanda baya so a ce ya abin badangarci na gwaninta saboda tarihin ya tuna. Kai yanzu muke tuna da su Ahmadu Bello, da za a tashe su a kabari a ce yau gashi a wani fashin baki Khadija Abdullahi Haya da Bashi yan Bashi suna tuna irin abubuwan da suka yi, har ma suke kawo reference da misali da abin da sarauniyar Ingila ta faɗa lokacin da aka ba Najeriya 'yanci. Ai sai su ce Ubangiji mu yi ma godiya tunda har muka kau da hannunmu daga ƙazantar kwasar kuɗaɗen al'umma da azurta kai da kai da mu da 'ya'yanmu da iyalinmu. Yanzu in aka gaya miki makoma da 'ya'yansu da jikokinsu suke ciki, yanzu wani ya wuce aka ce jikansa Ahmadu Bello ne, sai kin yi imanin gaske zaki yadda gaskiya ne. Saboda haka mai ta fata Ubangiji Allah ya gyara, kada mu yanke ƙauna, saboda da ni'imar Allah kamar yadda na faɗa da su, idan ya tashi yayyafa mana ruwan ni'imar, shugabannin za a karkata tunaninsu don ba su suka halicci kansu ba, sai su kalli wasu abubuwan da za su ce kai, yau ya kamata mutane su hau kan turbar jin daɗin da yadda waɗansu ƙasashe da yawa na duniya masu arziki kamar su Najeriya suka maura arzikinsu. Shi ya hakan cikin ƙanƙanin lokaci ba abin da ya gagara ba ne, don haka mu miƙa wa
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hajiya Khadija, barka da aiki.
Barka ka dai, wa ke kan layi?
Hajiya Sadiya ce daga Bacirawa.
Na'am.
To Hajiya Khadija, wannan dai abu dai da zamu ce Allah Ubangiji dai ya kare mu, Allah Ubangiji ya kai bisu ɗauke waɗannan bayan Allah.
Amin.
Dan wallahi ganin ma irin wannan a talabijin ma ba shi da amfani, yaƙi ba shi da kyan gani. To tambaya ta ga Malam Bash. Lokacin da aka yi yaƙin nan na Nijar, na ji Najeriya tana za ta kai musu ɗauki. To da yake gaba da gaban ta, to ai ban ji Najeriya tana za ta kai waɗannan bayan Allah ɗauki ba.
Waɗanne?
Su wayannan na ƙasashen wajen na Laraba ne da ake wannan rigima.
Eh to ai
Najeriya tana za ta kai musu ɗauki ba da yake gaba da gabanta.
A su Nijar ai ba yaƙi suke ba, kin san bayan da aka karɓi gwamnati daga hannun Bazoum Muhammad, ai Najeriya a ƙarƙashin Juyin mulki ne aka yi, hajiya.
Juyin mulki.
A ƙarƙashin jagorancin ECOWAS, ita tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka jagoranci ƙaƙabawa ita ƙasar Nijar takunkumin karya tattalin arzikin ƙasa da ba ta wa'adin in har ba a dawo da tsarin baya yadda yake ba za a shige su da yaƙi. To ba kai ga shiga da yaƙin nan ba sakamakon wala'alla kiraye-kirayen da manyan ƙasa da suka fito daga yankin arewa suka nuna gwamnati haɗarin yin haka, da kuma yadda masu fashin baki a ko'ina a faɗin Najeriya suka nuna babban kuskure ne a diflomasiya a wannan lokacin na halin tattalin arzikin ƙasa da yake cikin halin ni'arsu, a ce kuma an shiga wani yaƙi daban da wata ƙasa makociya da wasu ƙasashe da suke marawa ita wannan ƙungiya ta ECOWAS ba. Wannan shine abin da ya faru, hajiya. Su kuma waɗancan taimako da ake magana, duk wanda zai kawo musu ɗauki bai kai waɗanda suka fito daga jinsi ɗaya ba, waɗanda kuma suke a wannan yankin, waɗanda zaluncin da ake a gabansu, waɗanda ake amfani da dukiyarsu ake ƙarfafa dukiyar waɗannan manyan ƙasashen da shekaru aru-aru suka daɗe suna ƙwaƙwala arziki a wannan yankin. Na'am.
Salisu Nasir a dandalinmu na Facebook yake cewa Assalamu alaikum. Wai da akwai yiwuwar yunkurin da wakilai suke yi a Majalisar Ɗinkin Duniya zai yi tasiri a yankin Palestine? Ya kamata a ce ko da dai ake cire tsammani, amma dai akwai watakila wata rawa da ita Majalisar Ɗinkin Duniya.
To ai ni ina so bana so da yawa cikin masu sauraro su mai damu baya. Tun farkon wannan shiri ina ganin da muka ɗauko gundarin Majalisar Ɗinkin Duniya da tsarin yadda take gudanar da aikinta. Dije ba yau muka fara ɗaukar wannan topic ɗin ba, wannan batu. Kuma mun daɗe mun fito ƙarara mun nuna ciki da bai ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya da tsarin yadda take gudanar da ayyukanta. In zai yiwu kai da ka tambaye mu, ya kamata ka kafa wa kanka wata hujja. In dai mai bibiyar yadda ake gabatar da wannan yaƙin da furucin da ƙasashen yammacin duniya a ƙarƙashin jagorancin Amurka suke yi, to ya ishi mutum ne tunanin cewa ga alƙibla. Na'am.
Ibrahim Badamasi Ismail ya ce wai dama ba 'ya'yan shugabannin na ƙasashe suna da ikon yi wa kabinan na gwamnati umarni kan su yi ko kasu yi?
Babu. Illa zaƙewa da ganin cewa
fice makaɗi da rawa ne.
Fice makaɗi da rawa ne. Amma in kika je manyan ƙasashe na duniya sai ki gama mulki ba ki ga gicin 'ya'yan shugabannin nan ba a cikin lokacin da gwamnati ke zaman majalisar ƙasa ko zaman tantance makomar ƙasa ko 'yan fadar shugaban ƙasa. Su babu wannan a ciki.
Shi irin wannan fice makaɗi da rawa ɗin, ko da yake dai ana ganin kamar ba komai bane, amma yana nema ya zama yayi.
Kwarai da gaske.
To ya za a magance shi?
Yadda za a magance shi, kamar yadda Tinubu ya fito da jajayen idanunsa ya ce bari in zare idanuna in ba da umarni na. Kul na ga mutumin da baya da hurumi Ko iko a zauren da muke tattauna a lokacin da nake zama da majalisa ta. Kinga kuma na tabbata wannan umarnin da ya bada, kamar yadda na yaba masa na ce umarni ne mai kyau ƙwarai da gaske. Kuma haka a mataki na iko kowane shugaba, ba Bola Tinubu, ko a matakin gwamna, kai ko a matakin shugaban karamar hukuma, duk wannan matakin ya kamata, tunda ITS ne na gwamnati, sassa ne na gwamnati, kowanne yana da murabba'in ikon da aka bashi na gudanar da ayyukan shi.
Mita 93.1. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Rasulu da Baba Bash, barkan ku da warhaka.
Barka dai.
Kina magana da Ɗanladi mai shayi Fagwala bakin kotun.
To mecece tambayar ka? Rediyon ka tana dan dawo da sauti.
To yawa, tambaya ta nan ita ce. Kamar yadda Baba Bash ya yi magana ta farko da yake magana ke cewa jiya ya je zai sai shinkafa.
Jiya A ba ni bane ba.
sai masa 63,000. Eh?
A ba ne ba, ka kwaji kai mai shayi ko kuma manta kai kana fifita shayi kake.
Ina ga ko zafin
Na mai to na ji ka bada labarin.
Eh, ban je sayan shinkafa ba, ina ni naga shinkafa yan gwamnati, kai wa yake wannan magana?
Ko ba ko ba manya ne.
A to kai dai me fita tambayar ka Ɗanladi.
Nake magana cewar ba yake cewa to yanzu me yasa su shugabanni ba za su yi price control cewar ta dawo ƙasa ba ma haka?
Eh, to watakila ka ba da shi a matsayin shawara, ni ma na ba su shawara su price control. Tun mu tsaya ni da kai wajen ba su shawara.
Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Yawa ta Rasulu da Baba Bashi, barka da wannan lokaci.
Barka da rana.
To kai tsaye Adam mai aski daga ruwan Kanya, ƙaramin hukumar Rano, daga muryar matasa Rano. To ni tambaya ta Baba Bashi, ita kamar Isra'ila da suke wannan yaƙe-yaƙen da ita da Gaza. To ita Isra'ila babu wata asara da take yi ne a wannan yaƙin da take kawai, ita Gaza sai kawai take asara, da fatan za ku tashi lafiya.
Ita asara a yaƙi, duk girman ƙasa, duk ƙanƙantar ƙasa, idan aka yi taho gama babu wanda yake da riba, babu asarar da wuce wuce karasa rai, shi kuma rai baya da kaɗan baya. Isra'ila na asara, ɓangaren Hamas suna asara.
Ko jiya ta yi asarar sojoji kusan fin 20.
Ai shi ba a taɓa gabza yaƙi ba ya asara ba. Saboda haka sai dai wani ɓangaren ya fi wani ɓangaren asara. Na tabbata idan aka ɗauko gundarin asarar da aka yi, dama ɓangaren Hamas su suka fi yin asara, saboda waɗannan ɓangaren sojojin ƙasar Bani Isra'ila taron dangi suka yi wa duniya da goyon bayan Amurka da ƙasashen yammacin duniya ta makaman ma da suke yaƙar 'yan Hamas ɗin ba su aka yi. Na'am.
Aminu Ali Garga Sauna Dogon Ƙarfe ya ce ya kake ganin abin da zai kasance a gaba a Gabas ta Tsakiya tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa? To
abin da zai kasance shine zama ne da zamantakewa wadda ba a faro ta da daɗi ba, kuma haka za ta ci gaba har sai yadda Allah ya.
Shikenan.
Shikenan, amsa sa wadda ba za ta sa shi ya wata fassara daban ba ce, kai tsaye ka ba mutum amsa da zai fahimce ka.
To akwai Nura Ali manaja kan Tudun Madabo da ya ce yana fatan alkhairi, yana
Nura Ali manaja na kan Tudun Madabo, muna gaisuwa ƙwarai da gaskiya, tunda akwai yan kan Tudun Madabo masoyan wannan shiri da suna sauraron ƙwarai da gaske. Akwai Umma Nazifa Awalo, ita ma akan Tudun Madabo tana sauraron mu.
To madalla. Hassan Soja ya ce wai Gaza gari ne a Falasɗinu ko kuma ƙasar ce ake mata laƙabi da Gaza?
Yanki ne a ɓangaren Falasɗinu.
To kaji Malam Hassan Soja, ita Gaza haka asalin sunan yake ko? Gaza yanki ne a Falasɗinu.
Gaza Yanki.
Kuma watakila ya fi ƙaurin suna ne saboda nan ne ake yin yaƙin yanzu.
Kuma mazaunin shugabanni da kwamantojin Hamas ne.
Haka. To mita 93.1 masu sauraro, kusan Nan za mu naɗe tabarmar shirin saboda yanayi na lokaci.
mun shanye.
Akwai shirin tattaki da zai zo mai sauraro nan gaba. Akwai maman Walida da ke unguwar Rijiyar Lemo, ta aiko da saƙon gaisuwa, kuma muna godiya.
Kuma akwai Wanda ya ce a miƙa mai gaskiya gaisuwa wajen ki, wato Sakalale mai faci a nan bakin Farm Center da DJ Hadiza mai abinci a nan Farm Center. Akwai kuma Lami Ɗanbare, ita ma tana can Ɗanbare Troubles, tana jin mu ƙwarai da gaske. Komai aikin da take, ta ce earpiece ɗin ta yana kunnanta ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
Eh, muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai Aisha mai aiki a asibitin Bela, ita ma tana sauraron mu a daidai wannan lokaci. Da kuma irin su Abdul, da irin su Manda, da irin su Yasayidi, da irin su Mai Tafari, da irin su Ibrahim Chamaroro, da irin su Ibrahim na Manda, wanda suke nan bakin garejin nan na bakanikan Rescos, wanda su ma da mun fara shirin to duk wata spana da suke ɗaurawa taya ko kuncin injin mota ya tsaya cak, mu tattauna ya tsaye da hannayensu sai mun gama su dawo kan aikinsu.
Muna a dinga yi dai ana kura da ɗan kunu.
Eh, kunun tsamiya.
Ko ɗan rogo da gyaɗa.
Da gaske akwai wata Hawa da take gefen su tana sai da kunu.
To kaji ai.
Ko kin taba ganin ta ne?
I'i.
Kai, lalle DJ kina da telescope na hangen nesa. Sannan kuma ina so in ƙarasa da saƙon masu kujerar dindindin a nan lungun Hajiya ta Gulu. Kakaki ce.
Haka.
Ya ƙwarai da gaske. Akwai Jamila Ado Ashana, akwai Amina a Yan Kaba, waɗannan masu kujerun gwal ne na dindindin. Sannan kuma akwai baƙinmu da suka zo wanda na gabatar da su, su Abdullahi. Muna godiya ƙwarai da gaske da suka samu wannan lokaci suka kawo mana ziyara. Mutanen Ɗan Bagina ma ta bakin Nuruddin suna godiya ƙwarai da gaske. Su ma lokacin da za mu fara wannan shiri sun ce sun aje MP3 da mutane sun fi 40 a zagaye. Ni na ɗauka wa'azi za su ji, na ce wani wa'azi ne aka suka ce akwai wa'azin da ya wuce wanda kuke. To muna godiya ƙwarai da gaske. To jama'a, sai kun ji mu a cikin shirin mu na gaba gobe Alhamis in Allah kai mu a gaba ta ƙarshe ta shirin mu tattauna da wannan. Ni Bash naku, Baba Bash naku. Eh, nake cewa bisala.
Kai kaɗai?
A ke ma za ki faɗa a madadin kanki.
To.
A ke ce mai rufe shirin.
Ma sauraro, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Akwai maimai idan Allah ya kai mu anjima da salatainin dare, insha Allahu za mu kawo muku tushi. A madadin kowa da kowa, har da ɗaliban masu sanin makama aiki, Khadija da Khadija, da kuma ni Khadija ta Rasulu nake.
A ya sunan su? Wai ke duk duniya to ai ni ban taɓa jin
Mu kasance cikin
Ina so in ji an ce da.